52. Hadisin farko akan maganar sa tufafin alharini, na biyu kuma afsa hadisin naqdu suwar, warware surori. Wannan surorin hotuna ake nufi, saboda haka akwai gyara a nan wajen. Wannan ba sun ba ne, cha'a sadi ne, naqdu suwar. An gane ko? Warware sura ma'ana hoto, da annabi ya ga hoto a cikin ya ce a fitar da shi, to irin wannan ake nufi. To wal hadith al awwal, shi hadisin farko, min al ahadith allati tatabba Daraqutni ala al Bukhari ikhraja fi sahih. Sai da Daraqutni ya dinga yayi wa Imam al Bukhari ta mutaba'a, wato ya masa tatabbu'i kan me yasa ya fitar da wannan hadisin a cikin sahihinsa, a cikin littafinsa, a cikin al-ilzamat wa tatabbu, yana cewa wa akhraj al Bukhari hadith Imran bin Hiddana. Bukhari ya fitar da hadisin Imran bin Hiddana an Ibn Umar an Umara fi lubs al harir. Sai ce wa Imranu matrukun, shi Imran matruki ne. Me yasa ya zama matruki? Sai ce lisu'i itiqadihi wa khubsi ra'ayihi, saboda mummunan kudurinsa da kuma mummunan ra'ayinsa. Wal hadisu, amma shi wannan hadisi na magana al-harini sabitun min wujuhin an Umara, ya zo ta hanyoyi da yawa daga Sayyidina Umar, an Abdullahi, daga Abdullahi maula Asma wa gairi, an Ibn Umar an Umar, Allah ya kare da gare shi. Qultu wal hadisu kama marra awradahu al-Bukhari mutaba'atan. Bukhari ya kawo hadisin a cikin Sahih al-Bukhari sa amma mutaba'a, li'annahu akhrajahu qabl min wujuhin an Umara, ya kawo hadisin ta fuskoki daga Sayyidina Umar. Wal Bukhari, shi da ma Bukhari yukharriju li ashabil bid'ah, yana fitar da hadisai ma ga mabota bid'a idan kanu min ahli sirqi kama taqaddama, in dai masu gaskiya ne irin yadda ya gabata a baya. Wa qaulul Bukhari aqibahu, Bukhari ya faɗa ƙarƙashin wannan hadisin nasa sai ce wa qala Abdullahi ibn Raja hadathana Harbun an Yahya qala hadathani Imranu wa qassa al hadisa, sai ka hadisi yufidu. Anan Bukhari yana fa'idantar da tasrihu Yahya ibn Abi Kasirin bit hadisi an Imrana, yana so ya tabbatar da cewa Yahya ibn Abi Kasirin ya rawaito hadisin ne daga Imrana da lafazin haddasana, wanda ya tabbatar da mushahada tsakaninsa da shi. Shine dalilin da yasa Buhari ya kawo wannan, wato wata nukuta ce hadisiyya, ba nukuta ce wai da take ta wato nuna cewa wannan Imranin wani mutum ne na a zo a gani ba. Sun malaya gibu an zai nika ayyuhal muntasibu, sannan kai ya fuku a bisa ka ya kai dan tamore a maqalatul muhaddisina, zancen malaman hadisi suka ce laysa fi ahli awai asaw hadisa min al-khawarij. Duk malamai masu malaman bid'a, an gane ko? In an ce bid'a fa bid'a ta fa asali, ba bid'a da izala suka zo da labarin ta ba, an gane ko? Kullum muna maimaitawa. Yawa akwai bid'a ta da an ce ahli bid'ati an san ba mu'tazile ne ko ba khawarije ne ko ba shi'e ne ko ba murji'e ne ko wani abu makamancin haka, amma ba za ka zan ce dan dariƙa ba ne ba. Yawa wannan ta'arifin sabon ta'arifi ne, shi kansa wannan ta'arifin na izala sabo, kaga shi ma bid'a ne. Yawa domin sun yi abin da ma sabaqahum bihi ahadun min alamin, ina fatan gane. So haka wannan wani abu ne sabo suka zo da shi, amma abin da muka sani a cikin littattafai in an duba shine an ce bid'a shine irin wayannan abubuwan da ake magana. To saboda haka sai ke cewa laysa fi ahl ahwa'i asaw hadisan min al-khawarij, a dukkan ma'abota bid'o'i babu waɗanda suke da hadisi ingantacce irin hawarijawa. Me yasa? Ga su hawarij yan bid'a ne, kuma kowa san bid'a su ma wani lokacin ma takan zama mukaffira, amma me yasa suka zama to su ne asaw hadisan? Saboda ba su yarda da ƙarya ba. Su a gurin su zuwan da ya ƙarya ma kafirta shi ma suke yi baki ɗaya. Saboda kaga kuwa tunda madarur ruwaya ta ala sidqi ne, kaga ba da za a sami ƙarya a cikin ruwayarsu. Wa Imranu kharijiyun, shi ko Imran nan da ake magana ba khawarije ne, la yashukku ahadun fi kharijiyatihi, ba wanda yake yin inkarin cewa ba khawarije ne. Wa qad sabata min hadisi, ya tabbata daga hadisi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama wasafahum bi shiddati ta'abbudi, annabi da kansa ya sifanta hawarijawa da tsananin ibada. Eh, saboda haka suna da wannan tsananin ibada. Wala annal khawarij, kuma sannan saboda cewa su hawarijawa yukaffiruna man yakzibu, suna kafirta wanda ya ƙarya. A ba sun ce saban Allah in kai ka zama kafiri. Ai wannan aikin faɗin hawarijawa ne. Wa iz qala rabbuka lil malaikati usjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal mi. Suka ce to duk wanda i Allah ya ce yi bai yi ba to shi ma ya zama kafiri. Wannan hawarijinci ne. An gane ko? Kuma gashi sun fitar da abin su ma da Qur'ani, ko ba haka ba ne ba? To amma wannan ba tsari ba ne ba ko? Yawa ai a duk mutumin da ya sabo sunansa mai sabo, ko ba haka ba? Yawa man ya mutu wa lam yatum min wuzrihi Fawwid ila Allah jami'a amrihi ko yawwa, la bil azabi bil mudi yuqdau, ba a yanke da yin azaba ga wanda ke wato wanda ya sabo. Ba ka cewa ai duk wanda ya sabo dan wuta ne, ko kuma wanda ya a wannan aqida ce wanda ba ta Garba. An gane ko? Aqidar Ahlus sunna ta gaske. An fahimta? Yawwa, shi ma wannan ta'abirin ya kamata a dinga bayani akan sa. An ga ce Ahlus sunna ba ana nufin izala ba. Dan yau a yau da an waye gari an ce wai Ahlus sunna cewa yan izala kenan. A'a, ba gaskiya ba ne. An gane? Ahlus sunna su ne waɗanda suke kan tafarki tun daga zamanin sahabban manzon Allah har zuwa ila halin majarra, wanda ba su zama sun cuɗanyu da wayannan aƙidin ba. Hawarijanci, murji'anci, jabariyanci, rafidanci, shi'anci, irin wayannan abubuwan. To wayannan idan mutum bai zama ya cuɗanyu da su ba, yana kan tafarki irin na magabata, to shine Ahlus sunna. An gane ko? Za mu karanta kuma a gurguje wato bayani kan wannan. Allah ya sa mu dace. To saboda haka a wannan kenan. Fa qabulu ruwayatihim, karɓar ruwayar su, laysa sababuha an-nasab wa bughd Ali. Ba wai saboda suna nasibanci, shi nasibanci shine kin ahalin gidan manzon Allah, ba dan suna nasibanci da kin Sayyidina Aliyu wai aka ba hadisin sa ba. An gane ko? Yau wali annaka alimta yaqinan, domin ka sani sani na haqiqa annal khawarija adu hatta Bani Umayya. Su hawarijawa har Bani Umayya ma ya kaske yi, ba su da alaka da Bani Umayya. Wa Bani Abbas da kuma Bani Abbas. Wa kanu dauman shaukatan fi jambi ayyar sulda, sannan su a kowane lokaci su kaya ne a bisa kowane irin jagoranci. Duk wani shugaba za su saba masa su kuma yi rigima da shi, domin daga cikin aƙidar hawarijanci akwai rigima da jagorori. Yawwa, muku abin da annabi faɗa ce ku yi biyayya ga jagorori, ko ba haka ba? Ko da sun zalunce ku, an gane? Yawwa, ku yi biyayya. Manzala ya faɗa har yake cewa ko da za mu ga mutum ya zo baƙiƙen an jabinta mana shi shine jagoranmu, kuma kansa akwai wato kitso, ma'ana yana so ya gaya mana ko da an sami irin wayannan mutanen sun jagorance ka a matsayinka na kai balarabe, to yi biyayya gare su. Ina fatan gani. Wa Imranu nafsuhu kana madluban min Hajjaj bin Yusufa. Imranu kansa ai dama Hajjaj ma neman sa yake li ya qatulahu dan ya kashe shi, wa kana hariban ya gudu. Qala Zahabi, Zahabi ya faɗa cikin Al-Mizan ya ce Imran bin Hittan As-Sadusi Al-Basri Al-Khariji wa anhu Salu bin Sarjin, Salu ya rawaito da gurin sa, la yutabu ala hadisi. Kaji abin da malaman hadisi ke faɗa kan Imran, ya ce la yutabu ala hadisi, ba a yi masa mutaba a hadisin sa. Yawwa, qala Uqayli, Uqayli ya ce qala wa kana kharijiyan, ya ce ba khawariji ne. Rawayu Musa bin Isma'ila an Amr bin Ala wa laqiyahu Jazar. حدثنا صالح بن سر عن عمران بن هدانا عن عائشة في حساب القاضي العادل، أتكين حساب القاضي wanda yake mai adalci. Qultu, Zahabi ya ce sai nace kana al-aula an yalhaqa ad-du'afa fi hadha al-hadith bi Salih. Wannan hadisin da aka yi magana Nana Aisha, kamata i a riskar da raunin da wani mutum a cikin isnadin mai suna Salihu, aw bi mun ba'da, ko wanda yake bayan Salihu. Me yasa? Sai ce fa inna Imrana saduqun fi nafsihi, domin shi Imran dan Hiddana mai gaskiya ne akan kansa. An gane? Qadarawa anhu ya ibn Abi Kathirin, ya rawaito daga gurin sa wanda muka ba da misalin sa yanzu, wa Qatada wa Muharib bin Disar wa qala al-Ijli, Ijli ya ce tabi'iyyun siqa. Shi wannan Imran dan Hiddana tabi'i ne kuma amintacce ne. Wa qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce laysa fi ahli al-ahwa'i asahu hadisan min al-khawarij. A cikin al-ahwa, ma'ana ma abota bid'a, babu wanda yake mafi ingancin hadisi irin hawarijawa. Fa zakara Imran bin Hittan, sai ya kawo Imran dan Hiddana wa ba san al-Arad wa qala Qatada, Qatada ya ce kana la yutahamu fil hadisi. Shi dai inda Imran ne to ba a tumta sa a cikin hadisi, sai dai akan wannan aqida ta sa. Allah ka kiyaye mu da ita. Wa qala al-Hafiz fil Fatih, Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari juz'i na 10 shafin 290 yake cewa Imran huwa Sadusi, Imran shine Sadusi, kana ahadul khawarij min al-aqdiyya, wato yana ɗaya daga cikin hawarijawa a aqidarsa, bal huwa ra'isuhum wa sha'iruhum, bar ma shine jagoran hawarijawa, shine mawaƙin su. Wa huwa allazi madaha Ibn Muljam, shine ma fa waye yabi Ibn Muljam, waye yabi Ibn Muljam, Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, qatil Ali, wanda ya kashe Sayyidina Ali ba. Ka san ne kashe Sayyidina Ali ba wai kuskure ba ne ko? Gadan gadan izo yi wannan aiki. To wai har gaya masa ma yake, domin shi hawa ma yake masa, ina yabansa. Bil abayat al mashhura da wasu baitoci wanda suke shahararru, za mu karanta su nan gaba.
Wa inna ma akhrajahu lahu al-Bukhari ala qa'idati fi takhrij ahadith al-mubtadi. Buhari ya fitar da hadisin nan daga wajen shi a wannan bawan Allah Imrana, saboda ka'idar Buharin ta fitar da hadisai na dan bid'a idan kana sadiqul lahajati mutadayyina, in ya zama to kwadan harshen sa mai gaskiya ne kuma mai addini ne. Wa qarqila an ce inna Imrana taba min bid'atihi, wa Imran nan wai ya tuba daga bid'arsa. Ibn Hajar ce wa huwa ba'irun, wannan magana ce mai nisa, bai tuba ba. Wakila aka ce inna ya ibn Abi Kathirin, ai shi ya ibn Abi Kathirin wanda ya rawaita a gurin sa, hamalahu anhu qabla an yabtadi'a, wai ya karɓa ne ya karɓa shi a gurin sa tun gabanin ya zama dan bid'a. To wai wannan ne dalilin da yasa Buhari fitar da hadisin a ciki. To duk wannan hanyoyi ba shine ba, abin da Ibn Hajar faɗa shine gaskiya, cewa ka'idar Buhari shine ya rawaici hadisai da yawa daga wajen yan bid'a. Kuma za mu kawo wajen mutum 10 nan gaba wanda dukkansu 'yan shi'a ne, rafizawa ne, kuma Buhari ya rawaita hadisi a gurinsu. Me yasa ba a rigima akan su ba, sai aka rigima akan iya wa'annan? Wa qala fi muqaddimat al-fatay, ya ce inna Zakariya al-Musali haka ya rawaito a cikin tarihin Musal an gairihi anna Imrana haza, wai shi wannan Imranan raja'a fi akhir umrihi an ra'il khawarij, wai ya tuba gaba ra'ayin wannan khawarijin can. Sai ce fa in saha zalika kana uzran jayyidan, in ya tabbata haka to wannan uzuri ne mai kyau, an gane ko? Wa illa in ko ba haka ba fala yadurru takhariju amman hadha sabilu fil mutaba'ati. Imam yake cewa idan ba haka ba to dan an rawaito irin wannan da a cikin mutaba'o'i, to wannan ba zai cutar ba, wallahu alam, Allah ne masani. To wa amma nazamu, amma waƙar da yi allazi anshada, wanda yayi rera, wa huwa yafrahu bi qatl Ali, wa yana farin ciki an kashe Sayyidina Ali. Ka san mutumin arziki ya wannan abu? Bal bar ma waya zu'umu anna man fa'ala zalika fa'alahu ihtisaban, wai wanda ya wannan ai yayi ne ma dan neman lada. Wa huwa qawluhu amalahu Allahu bima yastahiqu, shine ga abin da yake faɗa, muka ce Allah yi masa yadda ya cancanta da shi, an gane? Yawwa, ya zarbatan min taqiyin ma arada biha illa li yabluga min zil arshi ridwana, inni la azkuruhu yawman fa ahsibuhu aw fal bariyati inda Allahi mizana. Kaji lalacewa. Wannan su ne allazina dalla sa'yun fi hayati dunya ko wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a. To irin wayannan kenan. Domin abin da yake cewa wai ya zarbatan ya wannan sara min taqiyin daga mai tsoron Allah. Kaji kai, wai wanda ya kashe Sayyidina Ali shine mai tsoron Allah. Ma arada biha, wai bai nufi komai da ita ba illa li yabluga min zal arshi ridwana, sai dan ya kai mutuƙa wajen yarda Allah ga ubangijin al'arshi. Sai ce ni la azkuru, wai ni ina tuna wannan wanda ya wannan saran yawman wata rana, fa hasibu, sai din ga zaton shine aw fal bariyati inda Allah mizana, yafi kowa lada a gurin Allah. Ka ji kai dan Allah da annabi ka tobar gaske. Wannan fa ana ba da labarin fa tun karni na farko aka wannan abu, a zamanin tabi'ai fa aka wannan abu, yake ba da labarin wannan. To fa nanu la narda bihi, ba ma yadda da shi, wa natabarra'u minhu, sannan ba mu ba shi, mun yi bara'a da shi, bara'atu zibi min dami Yusufa, irin kuɓutar azib kura, an gane ko, min dami Yusufa, daga jinin annabi Yusufa. Wai kura ta ci annabi Yusufa ne? Ka sa akwai wato Ibn Jauzi ya kawo tarihin wani mutum, irin yan bokayen nan ne, wai ya zo yana addu'a yana cewa ya hubu hubu, ya hubu hubu. Sai aka san me ya hubu hubu, sai ce sunan kurar da ta cinye annabi Yusuf ne. Sai ce masa algaba ta malam, ai annabi Yusuf kura ba ta cinye shi ba. Sai to sunan kurar da bata cinye annabi Yusuf ba ce. Sai ta ai dukkan kurayen duniya ba su cinye annabi. Kai eh shegartaku ne kala kala an yi su a duniya. To a wannan waƙa, wala azun anna hunaka muhaddisun, bana san akwai wani malamin hadisi au taqiyin yarda bi hadil abyat, ko wani mai tsoron Allah da zai da wannan baitocin. Wa qad barrada qulubana Bakr bin Hammad Taharti, wani malami mai suna Bakr bin Hammad dan garin Taharta Aljazairi, an gane ko, ya sanya zukatanmu musulmai, wanda ya rasu a shekara ta 292, yayi wa wannan mutumin raddi, yana cewa qul ibn muljamin wal aqdari galibatan hadamta wailaka lil Islami arkana, qatalta afdalu man yamshi ala qadami wa awwal al khalqi islaman wa imana, Wa a'lamun nas bil qur'ani summa bima sanna rasul lana shar'an wa tibyana sihrun nabiyyi wa maulahu wa nasiruhu adhat manaqibuhu nuran wa burhana. Wa kana minhu ala ragami al-hasud lahu makana Haruna min Musa ibn Imrana. Wa kana fil harbi sayfan sariman badalan laysa idza laqiya al-aqrana aqrana. Zakartu qailahu wa damu munhamirun fa qultu subhana rabbil arshi subhana inni la azkuruhu ma kana min basharin yakhsha al-ma'ada walakin kana shaydana. Yawa ashqa muradin idza uddat qaba'iluha wa akhsaru an-nas inda Allahi mizana ka aqirin naqatil ula allati jalabat ala samud bi ardi hijri khusrana qad kana yukhbiruhum an sawfa yakhdibuha qabla al-maniyati azmanan fa azmana fala afallahu anhu ma tahammalu wala saqa qabr Imran ibn Hiddana liqawlihi fi shaqiyin dhalla mujtariman wa nala ma nalahu zulman wa udwana ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyabluga min zil arshi ridwana. Sai ce bal darbatan min shaqiyin awradatu lazan wa sawfa yalqa biha ar-rahmanu ghadbana ka'annahu lam yurid qasdan bi darbati illa liyasla azab al-khuldi nirana. Bakaru dan Hamadu Tarati yake cewa qul faɗi libn Muljam ga shi Ibn Muljam, Abdurrahman bin Muljam, wal aqdaru galibatun, ga kudurar Ubangiji, ikon Ubangiji mai rinjaye ne ga kowa. Hadamta arkanan lil Islami wailaka, tir da kai ka rusa wasu rukunai na addinin musulunci, domin kisan Sayyidina Ali rusa rukunin addinin musulunci. Sai ce qatalta afdalu man yamshi ala qadamin, qatalta ka kashe afdala mafificin wanda yake tafiya a ban kasa, domin a zamanin Sayyidina Aliyu ai ba wani sama da shi, an gane ko? Wa awwalul khalqi islaman wa imana, shine mafi wato na farkon halitta a musulunci da imani da manzon Allah, ma'ana a cikin samari irin Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi, domin manzon Allah an aiko shi Sayyidina Ali shekararsa 11. To a cikin samari irinsa ba wanda ya fara ba da gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Sayyidina Aliyu. A dattijai kuwa sayyidina Abubakar, a mata kuwa sayyidina Khadija, a barori Zaidu, a bayi Bilalu. Wa alaman nasu bil qur'ani, sannan ka kashe mafi sanin mutane da alqur'ani, dan yafi kowa sanin alqur'ani sai da zamanin sa. Summa bima sannar rasul, sannan da abin da annabi ya sunnanta lana a gare mu shar'an wata biyana, a shari'a kuma da bayani. Sirrun nabi, sannan kuma sirkin manzon Allah ne. Wa maulahu, majibincin lamarin manzon Allah ne, wa nasiruhu, mai taimakon manzon Allah ne. Abahat manaqibuhu nuran wa burhana, wato darajojin Sayyidina Aliyu sun girma, sun bayyana, su ne haske kuma su ne dalilai. Wa kana minhu, shi dai Sayyidina Ali ya kasance tare da manzon Allah ala ragamil hasud lahu, ta bisa turmuza hancin mai hasada ga annabi Sayyidina Aliyu, makana Haruna bin Musa bin Imrana, matsayin Sayyidina Ali a wajen annabi matsayin Annabi Haruna a gurin Annabi Musa. An gane ko? Yawwa, shi sa kaga ba annabi ya ce Annabi Musa ce da Annabi Haruna ukhulufni fi qawmi ba, shi ma annabi sallallahu alaihi lokacin da za a yi tafi haiba ai ya ce masa zauna kai jira na, ya ga wa Sayyidina Ali wannan magana irin abin da Annabi Musa ya ga wa Annabi Haruna, shine abin da ya faru, ba abin da yan shi'a suke yada cewa wai ya zama shine halifansa bayan kaurarsa ba, ba gaskiya ba ne wannan. Wa kana fil harbi, sanan Sayyidina Ali ya kasance a wajen yaki saifan kan sakali ne sariman mai ga yawo jini na huci, badalan sadauki laisan zaki iza laqiyal aqrana aqrana, idan sa'anni sun hadda sa'anni. Zakartu qailahu, na tuna qatilahu mai kashe Sayyidina Aliyu, waddam'u munhamirun, ga hawaye na zuban mun. Fa qultu, sai nace subhana rabbil arshi subhana, tsarki ya tabbata ga ubangijin arshi, tsarki ya tabbata ga gare shi. Inni la azkuruhu, ni ina tuna shi, ma kana min basharin, kai bana jin wannan mutum ne. An gane ko? Bana jin mutum ne wanda yakhshal ma'ada, wanda yake jin tsoron makoma lahira, walakin kana shaydana, shaydan ne. Ashqa muradin shine fi tsiyar garin muradu. An gane ko? Saboda ai kasa ce, wato nisbar da ake masa almuradi, to shi ashqa muradin ne. A murad din shine mafi tsiyar ta tsiya su baki ɗaya. Idza uddat qawailu, an ƙirga kabilun su baki ɗaya, to babu mafi asara mafi lalacewa irin sa. Wa akhsarun nasi inda Allah mizana, shine mafi asaran mutane a wajen Allah a wajen ma'auni. Sai ce ka aqirin naqati, kamar wanda ya soke taguwa. Dama manzo Allah ya faɗa ko? Annabi ya tara ya ga sai ya rasul ya Aliyu, ka san wane ne ashqal awwalina? Sai ya Rasulullahi ban sani ba. Allah wa rasuluhu alam. Ka san waye ashqal akhirina? Yace wallahi Allah wa rasuluhu alam. Yace au ashqal awwalina qudaru aqirun naqa, ashqal akhirina kuma shine aqatuluka. To shi da ke tsasa ashqa muradi. Sai ce ka aqirin naqatil ula, Shi kamar wannan da ya soke taguwan nan ta farko, allati jalabat, wannan da janyo khusranan hasara ala samuda, absa samudawa gaba ɗayan su, bi ardil hijri, a wannan ƙasa ta hijru. Kad kana yukhbiruhum, dama Sayyidina Ali ya kasance yana ba su labari an saufa ya khadibuha, cewa wannan mutumin da kuke ganin sa yana wucewa. Sai Ali ya nuna shi, ya ce wannan shi zai kashe ni. Annabi ya gaya min shi zai dansa daga tsakanin nan zuwa nan, zai lanyace ta da jini. Suka ce ya to Aliyu kashe shi mana, gashi ga ka samu dama. Sai ce a kaifa aqtulu qatili, ya zan kashe wanda zai kashe ni? Ai annabi ya gaya min haka zai kuma haka zai. Eh, ka ji masu miƙa wuya ya zuwa ikon Allah. Yau ni ne ba yan bishi cikin dare ba ka magana. To kaga wato masu taslimi ga auren lai kenan ko? Yauwa, bayan Allah kenan. Ne ah to ai irin su ne, irin su ne su ne mutanen da za da lauku shi fa annal ke hijabu ɗin nan ko? Da za a yi masa hijabi da ba za su ƙara wani abu akan abin da suke ba. Eh, mu ko wannan labarin talihi ka'ima ba sai an sama ga wani lokacin. To Allah ya kyauta. To saboda haka karkana yukhbiruhum, ya kasance yana ba su labari, a Sayyidina Ali ya kasance yana ba su labari an saufa yakhdibuha, cewa wannan mutumin zai lanyace wannan wato jikin nasa da jini qabla lamani, ya ce azmanan fa azmana, sai ce fala afallahu anhu ma tahammalu, kar Allah ya yi masa afuwa kan abin da ya ɗauka da kansa. Wala saqa qabr Imran ibn Hiddana, Allah kar ishayar da kabarin Imran dan Hiddana. Shi wannan mai waƙa ba wanda yayi wannan waƙar ta yaban shi Ibn Muljam din, liqaulihi, saboda abin da ya faɗa fi shaqiyin, a cikin wannan shaqiyi wanda yake zalla ya zamanto mujtariman, wato mujrimi azzalimi, wa nala ma nalahu zulman, ya kuma samu abin da ya same shi a zalunci wa udwanan da kuma kiyayya. Yace wai ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liya buluga min zal ashir ridwana, sai ce bal darbatan, bari dai wannan duka da i, wannan sara da i, sara ne min shaqiyin daga dan wuta, auradatu lazan, wanda ta gangar da shi wutar laza, an gane ko, wa sawfa yalqa bi har rahmana gadbana, kuma da sanan zai da Ubangiji yana mai fushi da shi. Ka annahu lam yurid qasdan bi darbati, kai ka ce bai nufi wato nufi da wannan saran nasa ba, illa li yasla azabal khuld ni rana, sai kawai dan ya ƙone a cikin wutar wato azabal wato wuta ta khuld, wato a ƙone shi a cikin wannan wutar baki ɗaya. Wa qala Bakar bin Hammad aidan fi qasidatin ukhra, Bakar dan Hammad ya ƙara faɗa a cikin wata kasida yana cewa wa hazza aliyun fil iraqain lihiyatun musibatuha jallat ala kulli muslim, wa qala sayati hamid Allah hadisun wa yakhdubuha ashqal bariyati bid-dami, fa ya darbatan min khasi'in dalla sa'yuhu tabawwa'a minha maqadan bi jahannami. ففاز أمير المؤمنين بحظه وإن تركت فيها الخطوب من موزم على إنما الدنيا بلاء وفتنة حلاوتها شيبت بسام وألقم. Yace wa hazza aliyun, wata rana Sayyidina Aliyu ya girgiza gemanyarsa fil iraqaini, a garin Iraq da yake ya girgiza. Musibatuha, musiba wannan gemanyar tasa, jallat ala kulli muslimi, ta ɗaukaka a bisa dukkan musulmi, domin annabi ya bashi labari wannan gemanyar ta sai an lanyance ta irin yadda ake sa wato lalle a jikin gemanya, to haka za a sa jini a wannan aikin da aka yi. Wakala sai da yake cewa sayati hamidallahi hadisun, da sannu wani abu zai zo mata daga Allah, wa yakhdibuha ashqal bariyati bid-dami, ashqal bariyati mafi tsiyatar bayan Allah, wato na ƙarshe zai zama ya lanyace ta, ya maida ta biddamu da jini. Fa ya darbatan, wato ya ku jama'a ku yi duba zuwa darbatan wannan sara min khasi'in, daga wanda yake taɓaɓɓe, dalla sa'ihu, wanda wato kai kawansa ya taɓe, tabawwa min ha maqadan bi jahannami, wanda ya je ita na da gurin zamansa a cikin wutar jahannama. Fa faza amirul mu'minin bi hadhihi, to sai amirul mu'minin Sayyidina Ali sai ya zama ya rabota da wannan rabon nasa. Wa in darakat fiyal khudub bi muzami, ko da yake wato al'amura masu girma darakat sun kwankwasa fiha cikin ta bi muzamin da abu mai girma. Ala inna mud-dunya wala'un wa fitnatun, ku sani cewa ita duniya bala'i ce da fitina. Halawatuha, daɗin duniya, shibat, ta sanya wato samu sai da yayi furfura. Alƙamu ma dan adiyu shi ma sai da yayi furfura. Samu ba dan annabi Nuhu ba ne ba, to sai da yayi furfura saboda musifar duniya da bala'in duniya. To wa qala al-qadi Abu Tayyib Shafi'i, al-qadi Abu Tayyib Shafi'i ya faɗa duk wannan sanewa wancan mutumin raddi.
Yana cewa min inni la abra'u mimma anta qailuhu an ibn Muljam nil mal'un buhutana ya darbatan min shaqiyyin ma arada biha illa li yahdima lil Islami arkana. Sai ce inni la azkuruhu yawman fa al'anuhu la'ina Allahi israran wa ilana fa antuma min kilabin nar ja'a bihi nassu shari'ati burhanan wa tibyana. Yace ni la abra'u, ni ina mai kuɓuta mimma anta qailu na ga abin da kake faɗa kai, an ibn Muljam nil mal'un buhutana, kake faɗa game da Ibn Muljam wannan la'anan nan kake kiran ƙarya kake faɗa akan abin da yayi. Ya darbatan, ya wannan sara, min shaqiyyin daga dan wuta, ma arada biya bai nufin komai da wannan sara ba illa liyahdima lil Islami arkana, sai dan ya rusa rukunin musulunci da ita. Sai ce ni la azkuru yawman, ni ina tana shi wata rana fa al'anu sai la'ance shi la'aina lahi dilla ana Ubangiji israran aboye wa ilalan da kuma fili. Fa antuma, da kai da shi, da kai Imran dan Hiddana da shi Abdurrahman bin Muljam, min kilabin nari, duk karnukan wutar jahannama ne. Ja'a bi nasu shari'ati, wanda nasu shari'a ya zo da shi burhanan dalili wata bayanin da kuma bayani. To wannan ya tabbatar da cewa Ibn Muljam, ai wato shi Imran dan Hiddana bai da alaka da malaman hadisi, ga ma abin da aka faɗa kansa. Wa qala Ibn al-Mulaqqin as-Sufi, Ibn al-Mulaqqin ya faɗa cikin as-Sufi a cikin Badr al-Munir yake cewa qala Rafi Abdurrahman bin Muljam al-Muradi kana min al-khawarij al-mariqina, ba khawarije ne sannan mai muruki ne, ya muruquna min zai muruqa sami min ar-ramiya. Wa zakara, ya ambata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shahida alaihi bi shaqawa, annabi ya shaida cewa dan wuta ne shi. Wa qala Ibn Dihiya, Ibn Dihiya ya faɗa a cikin littafinsa at-Tanwir. Waye mai wannan buga wannan misalin? Me yake, waye mai kawo wannan maganar? Shine Ibn al-Mulaqqin sufi yake buga misali da littafin at-Tanwir. Wannan at-Tanwir din ana ji ko? Sunansa at-Tanwir fi Maulid al-Bashir an-Nazir, akan maulidin manzon Allah ya yi shi. Shine littafin da aka yi shi, wannan sarki ya biya kuɗi mai yawan gaske a lokacin da aka yi, wanda Ibn Kasir yake ba da labarinsa. Ibn Dihiya shi ya rubuta littafin, kuma akan Maulidin Manzon Allah ya yi shi. Kuma wannan sarki wanda ake buga misalinsa, wanda wato yake ciyewa lokacin maulidi, aka yi ta wannan tarihin nasa, Ibn Kasir ya kawo, malamai da yawa sun kawo a cikin littafin su. To wannan littafin shine aka yi shi akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ga abin da ke ciki yake wanda Ibn al-Mulaqqin ya rawaito a cikin littafin, sai ce la alamu ahadan, ban san ɗaya ba tawaqafa da yayi tawaqqufi fi la'an Ibn Muljam, a cikin la'anta Ibn Muljam, illa ma kana min Imran bin Hiddana, sai abin da ya kasance daga Imran dan Hiddana, aslahu Allahu nirana, Allah ya ƙone shi da wuta an-niran. Wa qala fi tawdih, Ibn Mulaqqin ya qala cikin at-tawdih li sharh al-jami' sahih, ya ce Imran bin Hiddana huwa bi kasr al-ha'i, kaji ba bin Hiddana ba bin Haddana ba, irin yadda dan tamori yake cewa bi kasr al-ha'i, da yi wa ha ƙarami kisra, sadusiyun min abrad tabi'i, min abrad al-Bukhari tabi'iyun, wato yana cikin afrad Bukhari, Bukhari ya rawaito hadisi a gurin sa, tabi'i ne. Kana rajulan kharijiyan madaha Ibn Muljam qatalahu Allah, ya yabi Ibn Muljam, Allah ya la'ance shi. To wannan wannan kenan. Wa amma Ibn Muljam, amma shi Ibn Muljam allazi madahu Imran bin Hiddan, wannan da Imran dan Hiddan ya yabe shi, ana ji ko? Falam yamdahu ahadu min muhaddisina, babu ɗaya daga malaman hadisi da ya ambace shi ya yabe shi. Kazan shi dan tamarin ya zo magana sai ya hada gaba ɗaya, gashi duk malaman hadisi sun wasaka Imran bin Hiddana bayan kowa ne sun wasaka Abdurrahman bin Muljam bayan kuma shi ya kai Sayyidina Ali. Haka ya taka wannan shegantakun nasa. Walakin al-muntasiba, sai shi dan tamore lima haratihi fil kazib, saboda kwarewarsa a cikin ƙarya. Yau ba ga ƙarya nan ma tana fitowa fili fili ba ko? Ƙarya nan kullum tana fitowa fili? Eh. Shi sa dai mutum ya tsoron Allah. Eh, hatta wayanda suke dafa masa ɗin nan, tun daga na farko masu wanda ya da'awa cewa suna neman matarsa. Ko? Ba sun je kare mutumin banza ba? Kuma ya jefe su da mangaru? To, har irin abubuwan da ke faruwa yanzu gashi ana ji ana gani. Ɗebo maganganu a faɗa a ce wannan a ce wannan. Kuma fa duk wannan ana yi ne ba dan wani abu ba, dan a kautar da hankalin mutane. Mu tuhumar da muke ma abin da ka gaya wa annabi Muhammad muke magana kai. Ina yake? In babu kawai shikenan hukunci ya hukunka ba wata magana. Duk wannan yawace yawacen da wani surutai da wani kaiwa da kawowa da waye da sauransu Duk dai ƙarshen magana ka faɗa wa annabi magana. Tunda ya tabbata ka ce a Buhari yake, an baka Buhari. La khabara, ba labari. Ko an baka Muslim, ba labari. To me ya rage? Sai ka ce ni na faɗa. Kurin magana ta wuce, sai a yanke hukunci, magana ta wuce. Eh, saboda kuma abin da zai faru kenan dole. Eh, inda mutum ya riga ya insha Allah sosai. Insha Allah. Eh, ai duk mutanen da suka ɗauki kansu a kansu a zai zo ai dole. Na'am. Ai ta zuwa mana. Amma da mutum ya sani, ya san yadda yake jagorantar a kowane irin lamari, mutum ya wa kansa kiyamul layli. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba za ku taimaka manzon Allah ba, to fa Allah ya riga ya gama taimakon sa. Ba wani abu da ake buƙata an ka ganka a cikin tafiyar taimakawa manzon Allah, to ka sani dama tuntuni Allah ya zaɓe ka ne. Yawwa, amma kai awa. Eh, kai awa. A to ai dai mu gani. Ai lokaci ne ko? Kuma gashi na an kusa zuwa. Eh. A to. Allah ya sauƙi. To saboda haka a kala wai ke cewa innal muhaddisina, wai malaman hadisi suna cewa, yaquluna, suna cewa awfal bariyati inda Allah mizana. Wai shi shine awfal bariyati inda Allah mizana. Da Allah malaman hadisi suna saboda wannan magana ba yanzu mu karanta mai waƙa ba. Shine Imran dan Hiddana. Imran dan malaman hadisi ne? Ba malaman hadisi suke magana akan sa ba. To shi Ibn Muljam ba mu da alaka da shi kwata kwata, malaman hadisi ba su suka wannan ba. Qutilal kharrasuna, Allah ya tsine wa makaryata. Wa ilai kalamu ba'd al-muhaddisin fi, ga zancan malaman hadisi a cikin wannan Abdurrahman bin Muljam din. Qala Zahabi, Zahabi ya faɗa a cikin Mizan, ya ce Abdurrahman bin Muljam al-Muradi zalikal mu'athir al-khariji, wannan mutumin da ya tuntube, wato wanda ya ganganci, al-khariji ba khawariji, sai ce laysa bi ahlin an yurwa anhu, san ba ahalin a riwaya a gurinsa ba ne ba. Sai ce wa ma azunnu lahu riwaya. Zahabi ya ce ni ba na sama yana da riwaya. Ka san ko a zakira Zahabi ya ce maka haka, to kafin wani kai dan yau ka ce ka gano wani wata riwaya ta hasa, ka san babu shi a zakirar Zahabi dai. Zahabi da Ibn Hajar yake cewa duk ilimin Ibn Hajar yake cewa ban taba ganin mutum irinsa ba. To Zahabi, eh, duk matsayin Ibn Hajar, amma kai ke ba za a kan Zahabi bai taba ganin. Za mu karanta nan gaba, ina rubuta cikin Rakawal Aswab, za mu zo gurin. Wa kana abidan qanitan lillahi, mutum ne mai bauta Allah, mai kuma yawan wato alqunuti zuwa ga Ubangiji. Lakinnahu khutima bi sharrin, lakinnahu khatama bi sharrin, ya cika da sharri. Faqatala amiral mu'minina Aliyan, ya kashe Sayyidina Aliyu, wai mutaqarriban ila Allah bi damihi bi za'mihi, wai yana da cewa wai neman kusanci yake da Allah da wannan aikin da yi. Fa qudiyat arbi'atu, aka yanke gabobinsa guda huɗu, wa lisanahu, aka yanke harshensa, wa sumilat aynahu, aka cike idanuwansa baki ɗaya, summa uhrika, sannan aka ƙone shi. Nas'alullahi al'afwa wal afiya. Kaji mutanen kirki na zamanin, an gane ko? Mutanen kirki na zamanin abin da suka kenan, irin abin da ya faru a Sokoto. A shi ne abin da yake da an ga wani yayi shegantaka ga Annabi Muhammadu, bai kamata a tsaya ana jiransa ba, a aiwatar kawai. Annabi ya ce mutun annabi ya riga ya warkar da mu, ya ce la yantadihu fiha anzani, timakai biyu ma ba za su yi karo ba. Wayan ana karo ba ragona suke yi ba, da rago da dan akuya ba su ne masu kawo ba, timakai ba sa yi ko? To wai dan annabi ya sauƙaƙa maka al'amarin, sai ce timakai ma biyu ba za su yi karo akan al'amarin ba, dan a tabbatar ma da ba abin da zai faru. In dai ka kashe wanda ya saka shi ga annabi, hukuncin sa kisa ne, ba wata magana. Yawwa. Wa qala al-hafiz Ibn Hajar ya faɗa cikin Lisan Mizan ba da an saka min sayarci, bayan ya kawo tarihinsa, sai ce walaula shartu fi kitabi, ba dan akwai sharɗi a littafi na ambatan mallahu riwayatun wa zikirin, wanda yake da ruwaya ko ambato ba, ya ce lam azkuru, da ban ambato wannan mutumin ba. Me yasa? Lil fitiqil ladzi fataka fil Islami bi qatli Ali ibn Abi Talib, saboda irin barakar da ya ka a cikin musulunci na kisan Sayyidina Ali, Allah ya jira shi. Wa qala al-Aini, Aini ya faɗa a cikin Maganil Akhyar fi Sharh Asamir dal Ma'ani al-Athar, ya ce wa yunsabu ilayhi Abdurrahman bin Muljam al-Muradi, ana jingina Abdurrahman dan Muljam al-Muradi zuwa gare shi, qatil Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yace Wato wanda ya kashe sai, wato ku zo karatu a nan jama'a. Yace qatil Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda ya kashe Sayyidina Ali Allah ya yarda da shi, wala ana ibn Muljam, kuma Allah ya la'anci ibn Muljam. Dan kaka ɗauka radiyallahu anhu nan ta shi ibn Muljam din ce, ko ba gane ba? Shi za ya ce radiyallahu anhu ta Sayyidina Ali ce, shi kuma ibn Muljam Allah ya la'ance shi. Fa kullu hadha, duk wannan mimma yubayyinu kazibul muntasibi, yana bayyana ƙarya dan tamore fi anna ibn Muljam wasaqahu al muhaddisuna wa madahuhu, cewa ibn Muljam malaman hadisi sun wasaka shi, sun yabe shi. To ga wata mudayaka. An ce mudayaka ana ji ko? Shine a sa mutum a loko a shaƙe shi. Ina fatan gani. Yawwa, ayan gane ko? To shine mudayaka. Yawwa, ko a ce taɓa riga kan kai za ko? To gashi aka ce sa'altu fil munazara, na tambaye a cikin ayan munazara da muka yi cewa mama awa jama'ati Muawiya. Wannan da Allah akwai wani bawan Allah yana neman ta zaka bani yanzu. Muna wannan tattauna da muka dan yi ta minti 10 ce? Eh? 27, to zaka bani yanzu. Yake cewa na tambaye shi a cikin munazara menene matsayin jama'ar Muawiya an Abi Sufyan ko? Ba yana cewa rigima ce tsakanin musulunci da kafirci ba, wuta da aljanna ba, ba kan yi cewa ba? To yanzu meye matsayin su, yan ina ne su? Fa qala, sai ce innahum laysu bi madmunina, ba madmune ba ne. Fa hadha aljawab minhu, wannan jawabin da yake faɗa mafhumuhu, abin da yake nuna wa yushiru ila anna Ali radiyallahu anhu jama'atu wa jama'atu madmunun lahum aljanna, ma'ana su Allah mun ce musu aljanna, Sayyidina Ali da jama'a sa gaba ɗaya ko? Wa yud'imuhu nasu hadisi yad'uhu ila aljannati wa yad'unahu ila an-nari, sannan kuma nassin hadisin yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nari yana ƙarfafa wannan magana ta dan tamori. Aqulu, ni kuma sai in ce fa ma hukumul ladzina kanu ma aliyin fil jamal wa Siffin, menene hukuncin wayanda suke tare da Sayyidina Ali a cikin Jamal da Siffin, summa kharaju alaihi ba'da zalika wa qataluhu, sannan kuma suka fito bayan nan suka yaƙe shi. An yi Siffin da su tare, suna tare da Sayyidina Ali, kaga wanda ya ce yan aljanna ne ko dan tamori, ma'ana an gane maganar. To kuma daga baya sai aka samu a cikin su sun bauɗe, sun fita, sun zo sun yaƙe shi. To aljanna suka fito daga cikin ta suka dawo yan wuta yanzu ko me abin ya faru? Fa ma hukumuhum idan fi zalika waqti, me hukuncin sa wannan lokacin? Wa qarsaha, kuma ya inganta anna hadha al-khariji Abdurrahman bin Muljam, wannan da muke magana kansa yanzu Abdurrahman bin Muljam, kana ma Ali fi Siffin, yana tare da Sayyidina Ali a yaƙin Siffin. Kaga a matafiyar dan tamori shi Ibn Muljam dan aljanna ne, ko ba gane karatun ba? Yawa. Faqad qala Abdurrahman as-Sadafi, Abdurrahman as-Sadafi ya wala cikin tarihi Ibn Yunus al-Misri, ya ce Abdurrahman bin Muljam wa huwa alladhi qatala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, shine wanda ya kashe Sayyidina Ali, Allah ya shi. Sai ce bil Kufa, garin Kufa, sanata 40, shekara ta 40, wa kana min shi'ati aliyin, ina cikin jama'ar Sayyidina Aliyu. Wa kharaja ilayhi bil Kufa li yubayi'ahu, ya zo dan sa Kufa ya masa mubaya, wa yakunu ma'ahu, ya kasance tare da shi, wa shahida ma'ahu Siffin, tare suka zai Siffin. Kaga dan ta more duk waɗanda suke tare da Sayyidina Ali a Siffin yan aljanna ne, Allah mun ce musu aljanna. Wanda suke tare da sayyidina Muawiya ba yan aljanna ba, ko ba gane karatun dan tamore ba. To yanzu ga Ibn Miljamin da ya kashe Sayyidina Ali yana tare da Sayyidina Ali a wannan lokacin, shi kuma dan ina ne? An gane ko? To wannan shine mudayaqa. Yawwa. Wa amma jawabuna, amma mu jawabin mu a nan, ana ji ko? Wanne ne jawabin namu? Mu suwa kenan? Ahlus sunna al-ash'ariyya as-sufiyya. Ahlus sunna amma al-ash'ariyya as-sufiyya. To ga wani dalili, ga wani rubutu na kasa ko? Wa dalilu ala hadha at-takhsis, dalilin da yasa mun kawo wannan takhsisi na Ahlus sunna al-ash'ariyya as-sufiyya, wallazi sabaqa, da ma wanda ya wuce a baya, huwa ma zakaru Abdul Qahir al-Baghdadi, shine abin da Abdul Qahir al-Baghdadi ya ambata a cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq. Waye Abdul Wahab al-Baghdadi? Abdul Qahir al-Baghdadi wani babban malami ne, an gane ko? A wanda a zamaninsa wato malamai sun yi abubuwa da yawa a zamaninsa. Sannan babban abin da nake so mu gane a nan wajen, shekara ta 429 ya rasu. 429, yau muna 1443, kaga ya wuce shekara 1000 da mutuwa kenan ko? To shi ke ba da labarin suwaye Ahlus sunna.
Dan mu gane, ɗazu nake faɗa muku tun kasance ahli sunna akwai na 'yan zamani, akwai na da, ko ba haka ba ne ba? Yawa, to na da ɗin za mu karanta yanzu, mu kuma shi muka yarda da shi, amma na 'yan zamani wannan ba abin da aka ji ba ne ba. To me yake cewa a shafi a cikin littafin sa alfarko mai shafi na 299? Sai ce faslun fi bayani asnafi firaqi sunnati wal jama'a. In ka ce as-sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a, to ga su. Faqala, sai ce Ahlus sunnati wal jama'a samaniyatu asnafin. Ahlus sunna wal jama'a sun fi takwas ne. Jama'a shekara 1000 da suka wuce, Ahlus sunna wal jama'a sun fi takwas ne, ga su. Bayan ya faɗi na farko, ya faɗi na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida. To sai ce wasun fi sadisu, sun fi na shida, minhum, daga cikinsu su ne az-zuhadu sufiya, zahidai sufaye. Kaga ya sufaye ashe Ahlus sunna ne. Yaushe aka yi wannan labarin? Samar shekara 1000. Amma dan yau, an gane ko ƴan zamani masu cewa a su ne iya su Ahlus sunna. To kaga wannan akwai magana kenan a ciki. Su wai Ahlus sunnatin nan? Ita su ne wato sun fi na shida, aminu zuhadu sufiya allazina absaru fa aqsaru, wanda suka yi izina suka takaita wa kansu, wa ikhtabaru, suka jarraba duniya, fa atabaru, sai suka yi izina, wa radu bil maqduri, suka yadda da abin da Allah ya kaddara, an gane ko, wa qani'u bil maisur, suka haƙura da abin da ya samu, wa alimu, suka san anna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika mas'ulun, suka cewa da ji da gani da zuci duk wannan abin tambayar ranar kiyama har zuwa ƙarshe. Walizalika, dan haka ne ya galibu kasirun min alwahabiyya, da yawa daga wahabiyawa suke kuskure fi ikhraj sufiya min da'irati Ahlus sunna wal jama'a, wai suna fitar da Ahlus sunna wal wato sufaye daga cikin Ahlus sunna wal jama'a, walamma yadkhuluha hum, su kuma ba su ma shiga ba. Ina watan gari ya ba rubuto ba a cikin wannan karatun, a wannan littafin ba a ji labarin su ba a ciki, domin a lokacin ba su ai. Ina watan gani yawwa, so da wannan abin a fili yake, ba wani ɓoye ɓoye. Allah ya sa mu dace. To me magana tamu? Fa huwa ma rawahu Muslim, shine abin da Muslim ya rawaito an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamriqu marikatun, ya ce akwai wasu jama'a da za su wato fiti inda firqatin min al-muslimina, a yayin haɗu wato rabuwa ta musulmai. Wayannan mutanen da za su fito marika din, to su ne hawarijawa. Sai ce sai annabi ke cewa ya qatuluha awlad da'ifatayn bil haqqi, wato awlad da'ifatayn bil haqqi, tunda tsakanin sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali ana bugawa, nan ga jama'a sa, nan ma ga jama'a sa. To a cikin sa ai akwai wanda yafi gaskiya, ko ba haka ba ne ba? Duk nan mun san shi wane ne, Sayyidina Ali. Ina fatan gani. To annabi ya ce ya qatuluha awlad da'ifatayn bil haqqi, wanda yafi cancanta da gaskiya a cikin wayannan jama'un guda biyu shi zai yaki wayannan marikan. Sai ga Sayyidina Ali ya fito ya yaki hawarijawa, shine gabota Harura da aka yi, an gane ko, yaƙin da aka yi na Harura wanda aka yaki hawarijawa. Faqatalahum Ali ibn Abi Talib fil makan al musamma bi Harura. Sayyidina Ali ya zo ya yake su a wani guri da ake kiransa Harura. Allah ya samu dace. Ina ganin za mu tsaya ko eh ni sai mu tashi kan maganar da yayi kan Ibn Hazmin da kuma wannan ya zama to mun karasa insha Allah. Eh, Allah ya samu dace. Alhamdulillah.